Kada wani ya zo ya ce zai tada wani a inda yake zo dan shi ya zauna. Manzo Allah ya ce sai dai abin da za a yi dan babu waje, kada ka ce wani tashi. Manzo Allah ya ce a dan bubbuda, a dan gyaggyara dai haka shi ma ya samu waje. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Idan aka ce ku dan bubbuda a waje, ku dan gyaggyara, a dan samu wajen da wani zai zauna, Allah ya ce tafassahu, ku dan gyaggyara, dan bubbuda, wani ya samu waje. Amma ba a yadda kawai dan kana da daraja, kana da kima, ka zo ka samu mutum ka tada shi a inda yake zaune ba saboda kai mai daraja ne. Amma idan shi da kansa ya so ya ga dama sai ya ce a wani bismillah was bismillah, sai ya tashi ya baka. Malamai suka ce wannan babu laifi, da masa ce baka. Amma malamai suka ce a babun zuhudi kai kuma in ya tashi ya baka a babun zuhudi, in dai ba zai fahimci a matsayin gwalewa ba ko ba zai zama ka kunyata shi ba a babun az-zuhudu, to kai kuma sai ka ce a ka samu wani waje daban, dan saboda yau da gobe haka din zai sa masa wani abu a ransa. Allah ya sa mun gane. Akwai kamar yadda na faɗa, wannan hadisin ya faru a gidan Anas. Anas yake cewa qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam Madinata. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina wa ana ibn 20 sinin. Yace a lokacin ina dan shekara 10, inji Anas. Wa tuwfiya wa ana ibn 20 sana. Yace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu ina dan shekara 20 a rayuwa. Haka ya zauna da manzon Allah shekara 10. Wa kunna ummahati yuhathithni ala khidmatihi. Yace mahaifiyata da mahaifiyar mahaifiyata, kenan mamar Ummu Sulaim shine ummahati, mamata Ummu Sulaim da mahaifiyar mamata kenan kakar Anas, sukan kwadaitar da ni kullun cewa ka je kwa manzon Allah hidima, ka je ka wa manzon Allah aiki. Suna kwadaitar da ni jin Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki, saboda manzon sallallahu alaihi wasallam bai da ɗa namiji, yaran shi gaba ɗaya mata ne, yaran sa maza duk sun rasu. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo gidanmu. Da ya zo shi ya faɗi wannan abin ya faru ne a gidan su Anas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo gidanmu. Fa halabna lahu min shati dajin lana, akwai wata akuyar mu kosasshiya mai hantsa. To sai na je na tatso masa nonanta. Wa shiba lahu min bi'rin fi dari, ya ce sai aka ɗebi ruwa a wata rijiya a cikin gidan namu, gidan Ummu Sulaim, aka sirka mun sallallahu alaihi wasallam wannan nonon. Wa Abu Bakrin an shimali. Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin daga cikin tawagar da suka rako manzo Allah, sayyidina Abubakar ne ya rako shi. Shi ko balaraban gefe ta nan ko ni gefe ta nan. Fa qala Umar, Sayyidina Umar sai ya ce ya Rasulullahi, da manzo Allah ya sha wannan ya fi balaraban ƙauyen nan daraja. Fadal arabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bi ba Sayyidina Umar amsa ba, sai ya ba wa balaraban ƙauyen da ke damansa. Wa qala sai ya ce al-aymana fal ayman. Manzo Allah ya ce damuntawa dai damuntawa dai. Da haka ko da Abubakar na da daraja, na da kima, a nan ba magana kima da daraja ba ne, haƙƙi ne na adamunta adamunta. Allah ya sa mun gane. A sannan hadisi na gaba, wa hadathani an Malik ana Abi Hazim bin Dinarin an Sa'al bin Sa'd al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sharabin fa shariba minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo masa da wani abin sha, sai ya sha daga cikin wannan abin shan. A wata riwaya, wa an yaminihi gulam, a daman Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani yaro ƙarami. A wata riwaya da ke cikin Sahih Bukhari ta nuna cewa wannan yaron Abdullahi dan Abbas ne. Abdullahi dan Abbas ne. Riwaya ga cikin Sahih Bukhari ta nuna hadisi na 5260. Dan cewa Abdullahi dan Abbas ne wannan yaron da ke daman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa ne sahil ashiyakh, a hagun Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma akwai wasu dattawa, daga cikin su akwai Khalid ibn Walid, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Khalid ibn Walid. Fa qala lil gulam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Abdullahi dan Abbas, wannan yaro ƙaramin da ke cikin su, ata'adhan li, shin zaka min izini? Ka duba tawazu'un manzon Allah. Ko kai uban yara ne, Annabi ya fi zama uba akan kai a matsayinka na uban yara. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi izinin yaro kafin ya ba wani hagu, to idan kana da ƴaƴanka, in dai zaka ba da abu ka sha ka rage ko ka ci ka rage zaka bayar, to ga wani a damanka, amma kai kana so ka ba wani hagu ne, to sai ka tambaye shi izini.
Wannan zaka min izini in ba wa wani mana. In ya ce ba ba, to zaka dinga sawa wannan yarinyar, zaka dinga sa haushinta a zukatan ƴan uwanta. To amma yanzu kaga koda muƙaddara kana so ka bata itan, amma tana hagu. To amma idan ka nemi izinin wayannan sun san an darajanta su, to ba za su ji ƙyashi ba, za su ji haushin an fifita. Amma kawai kana gama sai ka ce ke ɗauka, yanzu kana ƙulla gaba ne tsakanin su. Shi yasa dole iyaye su ɗinke wannan barakar da ke su dinga nuna wa 'ya'yansu cewa dukkan su ɗaya ne, ko da a zuciyarka akwai wanda ka fi so. Wala tamilu kullal mail fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ka iya daidaita soyayyar 'ya'ya a cikin zuciyarka ba, za ka iya ba, ko da kana ƙoƙarin yi ba za ka iya ba, kamar yadda matanka ba za ka iya ba. To amma kada ya zama abin ya fito fili har ka ƙulla gaba tsakanin 'ya'yanka. Shekaran jiya ake ban labarin 'ya'yan wata mata gwanin ban sha'awa. Idan yanzu ɗanta ɗaya na tafiya a layi sai ka ba shi minti ƙwaya ɗaya, wallahi ba zai sha ba yaron, ba zai sha ba. Ko a makaranta ne aka ba shi minti, in dai ba kuɗin break ɗinsa ba, wallahi ba zai sha ba. Sai ya shigo gida ya ce mama wane ya ba mu minti, ka ji ba, wane ya ba mu minti, kuma shi aka ba wa fa. Gashi mama sai ta karɓa sai ta fasa, in ta fasa ya ce to kowa ya zo ya ɗauka, sai wani ɗauka, wani ɗauka, wani ɗauka. Kaga wannan za su tashi kansu a haɗe, suna ƙaunar juna, suna son juna. Eh to amma wani lokaci iyayen tun daga ƙasa mu muke rusa alaƙar ƴaƴanmu, sai su girma kansu a rabe. Allah ya tsare mana zuriyarmu. Da haka annabi Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallam to sai ya tambayi Abdullahi dan Abbas cewa zaka min izini in baka, in ba wa na hagunka wannan abin duk da haƙƙinka ne? A wata riwaya da ke cikin Sahih Bukhari, Abdullahi dan Abbas sai ya ce, manzo Allah sai ya ce masa inna shurbatu laka, yanzu dai daman asha, daman sha naka ne. Fa in shita an tu'thir biha Khalidan, idan ka amince ka yadda, to ka bari a bawa Khalidu tunda babba ne. Fa qala al-gulam, shi wannan yaro Abdullahi dan Abbas sai ya ce la wallahi, ya ce a a, na rantsi da Allah ya manzan Allah, na rantsi da Allah, la u'thira bi nasibi minka ahadan, in dai abu ya taso ka so ne daga wajenka, daga bakinka sai bakina, a radun Allah ba zan fifita wani ba. Annabi ne Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi ya manzan annabi ali ba ne kawai tun da haƙƙi da abin nan baiwar na Aisha Barira, masu gidanta suka ɗaura mata kuɗi, na Aisha ta biya ta yantu. To mijinta Mughis sai hankalinsa ya tashi, yake ta yawo a cikin kwararon garin Madina yana kuka. Abin ya zama abin tausayi, sabon mazala sai ga halin da Mughis yake ciki. To a nan ne mata take da dama ta saki miji, ta ce ta ba ta fasa auren. To Mughis hankalinsa ya tashi, gashi yaran su huɗu. To a matsalar shine in ta cigaba da zaman aure da shi, ƴaƴanta bayi ne, saboda yaro yana bin ubansa ne ai. Yanzu da kaga ba uban me uɗa ne, uban gidan baiwa yake sadaka da baiwa, ƴaƴan da take haifowa ai ƴaƴa ne, saboda ubansu ɗa ne. To yanzu idan uwarsu ƴa ce, ubansu bawa ne, ku fahimci Hausan nan, ubansu bawa ne, yaran me za su zama? To yanzu kaga a nan akhbasul abawain, akhbas uwar ce akhbas a nan, uban shine mai daraja. To a ƙa'idar musulunci alwalad taba'un li abihi, muna da ƙa'idoji guda huɗu a musulunci. Alwalad taba'un li abihi, yaro a kore yaushe yana bin ubansa ne. Halin da ubansa yake to abin da yaron zai bi kenan. Uban shi ɗa ne, yaron ɗa ne. Uban shi bawa ne, yaron bawa. Amma a dabba kuma abin sai ya juya. Dabba ita kuma taba'un li akhbas abawaihi. Mun gane? Ita kuma shi kuma dabbobi. To yaro yana bin mafi datti cikin iyayensa ne a dabbobi kuma. Yanzu misali,
Wannan tambaya.
Na'am.
Yanzu misali ka aura wani baiwar ka da sun daga daraja. To in ya haifi ƴaƴa ba bayi ba ne?
Bayi ne.
To ka ce kuma yaro duka kowane yaro.
Yanzu misali wadda ka aura masa baiwar ka din, shi da ka aura masa din ɗa ne ko bawa ne?
Shi ba Ɗa ne.
‘Ya'yansa ‘ya'ya ne mana. Ai kai baiwar ce taka ai. Inda bawa ka aurawa, bawanka ne ka aura masa baiwar wani, to ‘ya'yan da za ta haifo gaba ɗaya bayin ubansu ne, bayin uban gidan ubansu ne. Eh, To amma yanzu misali idan aka samu kare ya tara da akuya, wani akhbas al-abawain, yanzu wani akhbas a ciki, akhbas al-abawain, sai ta aifo ɗa ko ya, to ta ba li abihi, ko da karya ta aifa to cin shi ba haram ba ne, yana bin ubansa ne kuma. Na ai baya ba sa rayuwa ma, ai cloning din baya ma yiwuwa. Amma yanzu kaga ai muna da al-baghlu, muna da an-naghlu. Al-baghlu yanzu kaga al-baghl shine ubansa doki, uwarsa jaka, alfadari, sai ya bi ubansa. Akwai annaglu, ubansa jaki, uwarsa godiya, to shi kuma ba a cin sa. Ka fahimci wannan Hausar? Yawwa. To shine yake cewa, ya ce wallahi ya manzon Allah, ni dai bazan fifita da haka alfarma ce. Yan annabi ya roƙa, inda Abdullahi dan Abbas yayi alfarman ne samu lada da bai yi ba, bai da zunubi a wajen Allah. Ya ce wallahi ya manzon Allah, bazan fifita Khalid akan abin da ka sha ka rage ba. Da ka fa yawa faqala gulam la wallahi la uthir bi nasibi minka ahadan. Abdullahi dan Abbas ya ce a wata riwaya ma ya ce fa qultu ma ana bi mu'thirin bi su'ika ala ahad. Yace wallahi ya manzo Allah, abin da ka sha ka rage bazan fifita wani ba, kawai a bani. Fatallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya aji, talla shine wada'a. Annabi kawai sai hannun Abdullahi dan Abbas haka, kawai manzo Allah sai ya ajiye mashi akwashin a hannunsa. Ko manzo Allah bai ji komai ba, saboda dama alfarma ce. Kar ka ji haushi, alfarma kan ya ba a maka, babu wani abin jin haushi ciki. Wannan hadisin Abdullahi dan Abbas wata rana yake cewa da kaltu ma Rasulullahi ala khalati, asalin hadisin ya ce wata rana mun shiga tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam wajen goggona Maimuna bint al-Haris, Maimuna wa ma'ana Khalid bin Walid, tare da mu wanda suka raka manzo Allah muka shiga cikin gidan Maimuna akwai Khalid bin Walid. Fa qalat Maimuna, Maimuna sai ta ce ala nuqaddim ilayka ya Rasulullahi shay'an ahadatu lana Ummu Afif. Tace ya manzon Allah, ba za mu kawo maka wani abu ba wadda Ummu Afif ta kawo mana kyauta. Manzo Allah yana cin sa kyauta baya cin sadaka. Shi ya manzo Allah, Ummu Afif ta dan kawo mana wani abu, zan kawo maka ba? Qala bala. Manzo Allah sai ce ƙwarai kuwa. Fa atattu bi dababin mashwiya, ya ce sai na kawo masa wani nama an gasa shi. Falamma ra'ahu rasulullahi qala, manzo Allah da ya ga wannan sai ya ce, manzo Allah su uku sai ya ce walam ya'kul minha wa amarna an na'kula minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ni fa ban da buƙatar sa, ni bazan ci ba, ba kuma ni bazan ci ba, ku dai ku ci, ku ci, ku ci. Sai mauti rasulullahi bi ina'in min labanin, annabi ya bar sahabbai sai aka kawo man sallallahu alaihi wasallam nono, fa shariba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi sai sha. Dan Abbas ya ce wa aka sha, wa in shi ta athartu biha kai, amma idan ka so in ba wa Khalidu. Fa qultu, sai na ce ma kuntu li uthira bi su'i rasulillahi ahadan. Yace wallahi abin da annabi ya sha ya rage bazan ba fifita wani ba, kawai ya manzo Allah a bani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man at'amahu Allahu ta'aman. Kaga sun ci nama, annabi ya ba su nono sun sha. Manzo Allah sai ya ce to duk wanda Allah ya ciyar da shi abinci falyaqul, to ya ce Allahumma barik lana fihi, Allah ka sanya mana albarka cikin abin da muka ci. Wa abdilna bihi ma huwa khairan minhu, Allah ka canza mana kuma da abin da yafi alkhairi akan abin da muka ci ma. Kin Allah ya ƙara baka wani abincin bayan wani abincin. Wa man saqahu Allahu labanan, manzo Allah sai ce duk wanda Allah ya shayar da shi madara falyaqul, ya ce Allahumma barik lana fihi, Allah ka sanya mana albarka cikin nonon. Wa zidna minhu, Allah ka ƙara mana. Ku gane bambancin abinci. Abinci sai manzo Allah ya ce abdilna bihi ma huwa khairan minhu, Allah abinci ka canza mana da wanda ya fi shi alkhairi. Kenan yanzu idan ka ci nama ka roki Allah ya ƙara maka wani abu sama da nama, saboda abinci ne. Kana buƙatan kullun ka ke samun canji, kuma a canjin kana so ka dinga ci gaba, ba daga yau kana cin kaza gobe kuma cin dumame ba. Okay, amma kuma fa wani ya ci fa dumame ya fara kaza fa. Amma Nura, me baka dariya? Haka wani kalle ni ya ce mun, ya ce malam ka gani da ka ban kaza gwanda ka ban dumame da man shanu da yajin daddawa da shayi empty. Na'am? Talaka ne? A mai wadata ne fa. Matansa ma uku fa. Wala mai wadata ne, ya ce shi ka bashi dumame miyar kuka, semo miyar kuka ko hatsi miyar kuka ko masara miyar kuka, a zuba masa yajin daddawa, a sa mishi man shanu, a bashi da shayi empty.
Ya fi mai kaza. Kai da kai aure shekaran jiya jiyan nan ana maganan dumame kana sa baki. Eh.
Da aka duba amfanin ta, idan aka buɗe waya aka duba amfanin kuka, za a san menene kuka.
Eh. Eh. A shi fa daɗi yake magana ba su kira wai ko da kuɓewa ma ko da lalo, shi dai kawai ka bashi dumame, amma ya ji man shanu, ya ji yajin daddawa, ka bashi da shayi empty.
Malam, yana da wani
Da ya ce me?
Kamar yadda ka faɗa nan.
Eh.
Shi kullum kawai dumame da miyan yakuwa.
Eh. Dumame da miya.
Babba ne sosai.
Na'am.
Babba ne sosai. Za mu je gidansa.
Alai misali yanzu a ce da safen nan yanzu nan kawai in akwai kazan ma ga kazar, ba ya ce ga dumaman ga kazar ba, kai kazan ne ko dumaman? A tsakani da Allah babu san zuciya, tsakani da Allah. A nan waye zai ce a bashi dumame ga kaza farfesu? Dumame? Dumame? Babana?
Wallahi malam, ba abu mamaki ba ne, saboda na yi wannan rayuwa.
Dumame kama?
Wallahi ba wai sai an sa wani man shanu ko wani abu.
Eh fa.
Ta kai ga gaba ɗaya naman kaza ba abin sha'awa gare ni ba, na ci ya ishe ni.
A to ba isan ka ba babana, a bar maganar zaman ka a Makka, ba isa ba. Yanzu ba isa ba to.
An kawo abinci.
Eh.
Ga abinci da kaza da tuwo da miyar kuka.
Eh.
Wallahi ko ɗanɗana kazar ba na yi.
To a yanzu fa, wani zaman ka a Makka a yanzu fa?
Ba haka wani. Kafa kace a Najeriya ba, a Najeriya ba, a Saudiya.
To ai nace dama yanzu ba a Makka ba.
Shi abinci kawai abin da ka saba ci yau da gobe baya zama abin sha'awa gare ka.
Eh. Haka ne.
In lalacewar wanda baka saba ci ba sai ya zama shine abin sha'awa ba wancan wanda ka saba ci ba.
Eh. Mu dai a ba mu kazar kaji. Muna wannan layin. Baba ko a taba ku dumame. Mu dai a ba mu kaza. Magana Malam Musa kana wannan layi. To gashi ai ba? Baba fa? Ah. Baba sai kai fa? Kai din muka ce ba kai kaza ba? Ka mun daidai ba. To kaga amma a nono Annabi sai ya ce Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Allah ka sanya mana albarka cikin nonon, Allah kuma ka ƙara mana nono. Me yasa manzo Allah ya ce Allah ka ƙara mana nono, bai ce Allah ka canza mana wani abincin ba? Manzo Allah sai ya ce fa inni la a'lamu shay'an. Annabi ya ce ni a iya sani na ban san wani abu ba da ake ci ko sha yajzi min at-ta'ami wash-sharabi ghayrahu. Idan ka sha shi zai ma aikin tuwo ya ma aikin ruwa ba, wallahi sai nono.
Yanzu madara.
Madara na?
Ko yanzu madara.
To shine ai abin da muke faɗa, idan ka samu nono mai kyau, nonon gaske amma fa, in ka samu nono mai kyau na gaske, zai ma aikin tuwo, zai ma ai na taɓa sha su ɗaya da bazan manta shi a rayuwata ba. Daga gidan sarkin Ganjarma. Ban taɓa shan nono irin shi ba tunda Allah ya yi ni lura. Allah ne shida. Ba siga ma. Haka kawo shi zan sa siga, yana ji a'a za ka ɓata shi ai ba a sa suga. Ba a sa suga. Da na sha kamar rabin shakaɗe sai na gagara cin tuwo. To a kaga hadisi manzo Allah ya shi nono zai ma aiki duka biyu ne.
Ba ka ga jarirai wasu ba su ba wata shida.
Sosai ma kuwa nono yana aikin tuwo da abinci.
Kindirmo ne ko madara?
Dukan mu nono ne.
Na'am.
Kindirmo ko madara ba ka
Madaran shanu fa. Shi ne kindirmo ba?
Shaƙe da ba.
Eh.
Kindirmo na da kauri, madara kuma ruwa ne.
Eh. Madaran shanu fare kawai sterilizing aka yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.